Da ban san ma, ni ban san wannan magana ba in da nake ji a ɗaiɗaikun bakin mutane irin ku. Tunda ni ba taɓa tuntuɓa ta ba. Ai mun yi zanga-zanga a baya, amma da ni ake tsarawa, amma wannan musamman me ake ciki ba.
Abinda wasu ke cewa Wai zai wahala a ce a arewacin Najeriya za a irin wannan kiraye-kiraye ba tare da ku jagorori ba.
Shi za muke gani. A to wannan ai su suka san abin cikin. Ai na gaya maka suna da magauta iri daban-daban, kuma an san ni wani irin mutum ne ni. Kamar yadda Allah yake cewa, fasabir, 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 asabir tayyib, asabir tayyib, inna Allah ma'as sabirin. Masaurara mu ga me masu mulki za su yi da sai in masu mulkin nan ba su ɗauki shawarorin da muke ba su ba, in su kuma sai tunanin abin suke so su yi su yi. Da Bola Tinubu da Yusuf Bichi da Malam Nuhu Ribadu, idan da kan zai haɗu su san abin da suka yi wa al'umma, ƙazamai, ɓarayi, 'yan ƙungiyar asiri da suka yi irin ɓarnar da suka yi, suka sun afka musu, sun kwato duk abin da kowa ya isata. To da ko wannan ba za mu kai irin wannan matsalar da muke ciki ba, amma it is better late than never, gara a ce makara aka yi.
Kana ganin kenan yanzu watakila akwai magauta da za su iya saka gwamnatin a gaba?
Ai yanzu in gaya maka, ba su so a zauna lafiya a Najeriya ba, saboda kasa ji kunyar duniya.
Yanzu ya kake kallon masu kiraye-kirayen cewa lallai a fito a yi zanga-zangan nan?
Ai wannan magana ce na cewa su suka san abin da ya fi damun su fiye da ni da ku da ban san ma, ni ban san wannan magana ba in da nake ji a ɗaiɗaikun bakin mutane irin ku. Tunda ni ba taɓa tuntuɓa ta ba. Ai mun yi zanga-zanga a baya, amma da ni ake tsarawa, amma wannan musamman me ake ciki ba.
Abinda wasu ke cewa Wai zai wahala a ce a arewacin Najeriya za a irin wannan kiraye-kiraye ba tare da ku jagorori ba.
Shi za muke gani. A to wannan ai su suka san abin cikin. Ai na gaya maka suna da magauta iri daban-daban, kuma an san ni wani irin mutum ne ni. Ina rigima ne da zalunci akan kowa ya kama kowa ne mutum. Duk wani wanda zan ce masu mulkin nan bai kai Muhammadu Buhari ba a gare ni, saboda irin fahimtarsa da ni da fahimta ta da shi ta irin mulkin da ya fara yi a can tun farko. Kuma ina cikin mulkin madani aka yi mulkin, tun da mu muka fara masa industrial policy mu bakwai a ƙarƙashin Chief Chris Ogunbanjo.
Al'umma da dama da in an sami irin wannan sukan kasa kunne ne su ji matsayar Alhaji Abdulkarim Ɗayyaba a matsayinka na jagoran rundunar adalci, wanda wannan matsaya taka takan zama babban abin da za su riƙa a matsayin dalili. Wannan kiraye-kiraye da ake a tafiyarka, baka da wani labari game da ita ko wani abu?
Wallahi san ban san wani mutum ɗaya da yake cikin wannan tsari na zanga-zanga ba. Sai dai in ji a rediyo ko in ji a bakin mutane da suka ji ko a social media ko wani abu da sauransu.
Wace shawara za ka
Ni da abin da ke cewa, kamar yadda Allah yake cewa, fasabir, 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 asabir tayyib, asabir tayyib, inna Allah ma'as sabirin. Masaurara mu ga me masu mulki za su yi da sai in masu mulkin nan ba su ɗauki shawarorin da muke ba su ba, in su kuma sai tunanin abin suke so su yi su yi.